Kina so ki ba Allah ya miki zaɓi. To wannan sai mutum ya yi addu'a, zai yi alwala ya raka'a biyu, zai karanta wannan addu'ar ko bayan tahiya kafin ya sallama ko kuma bayan ya yi sallama. Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka ta'lam wa la a'lam wa taqdir wa la aqdir wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili faqdirhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa ajili wa ajili fasrifhu anni wasrifni anhu waqdur li al-khayra haythu kana thumma ardini bihi. Wannan ita ce addu'ar istikhara, riwaya sahiha ingantacciya da annabi ya koya mana. Zaɓi ne ake ba wa Allah. Ya Allah, idan ka san wannan al'amari alheri ne ka zaɓa mu. Sai mutum ya faɗi buƙatar tasa. Kamar wani ne yake neman ki da aure ko wani zai auri yarki, sai ki addu'a, ku bashi ko kar ku bashi, ku roƙi Allah. Idan ko ya Allah ka san wannan abun ba alheri ba ne, to ka canja mu. To ana son mutum ya wannan sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ya yi ta yi har zuwa lokacin biyan buƙata. Malamai suka ce idan kaga kana yin istikhara abubuwan suna ta ci gaba, suna ta ci gaba, to Allah ya yarda da addu'ar ka kenan, sai ki ci gaba. Idan kuma mutum ya ga yana yin istikhara kuma ana samun matsala, kin yi addu'a amma an samu matsala, ko ba ka ba ne, ana samun saɓani, to wannan ya nuna Allah ya karɓi addu'ar ki ba alheri ba ne, a haƙura da mutumin nan kurin. Shi yasa wata ta ce, malam na yi addu'a, na yi addu'a, amma har yanzu ba na son sa. Na ce to ba alheri ba ne a gare ki, ki haƙura da shi. Za ki liƙe masa sai ka ce cingam, ki rabu da shi. Kin yi addu'a, kin yi addu'a, tunda hankalinki bai kwanta da shi ba, ki nemi wani. Ko wani ya ce na yi addu'a, na yi addu'a, ni dai har yanzu hankalina bai kwanta a kanta ba. Na ce ka rabu da ita, kakka cuce ta, don duk wanda ya auri mace baya son ta ba lalle ya iya yi mata adalci ba. Haka lamarin mace yake. Kuma ke ma ina baki shawara, duk saurayi ko bazawari da ya zo yana neman ki, soyayyar haka haka ne, sama sama ne haka, yana so baya so, kamar tura masa ke ake yi. To wallahi in miji ya auri mace baya yin ta, baya son ta, ba lalle ya iya mata adalci ba. Za ki zo a gidan ki zauna kamar yar gadi, kamar yar wanke-wanke, ya watsa kashinki, hankalinsa bai zai kwanta ba sai ya je ya auro wata, su zo su miƙe ƙafa su yi ta rayuwar aure mai daɗi, su ta shaƙatawa. Ke ku kina nan kina tagumi. Me ya kai ki kika faɗa gidan da ba a son ki? Wanda yake son ki ku yi, wanda baya so ya ƙara gaba. Kuma magana a ɗauke ki a cusa ki, a cusa ki wajen wani baya son ki, amma su iyayenki ne su suke son sa. Kun san ana irin wannan abun, cushe kenan. Ita yarinyar wato iyayenta ne suka ce sai ta auruwa ne, shi kuma fa bai damu ba. Ana nema a yi masa gata, ga mata arha an bashi, baya kiranki, bai damu da ke ba, ga wulakanci ga waye, kawai dai shi dai kawai dai tunda iyayenki sun ce an bashi zai ɗauke ki haka. Irin wannan auren bai fiye zuwa da daɗi ba. Duk yanda za ki samu Allah ya haɗa ki da wanda ke so yake son ki. A wannan zamanin lalle mace ta samu mijin da yana son ta da gaske. Kun fi ni sanin hanyoyin da kuke iya ganewa ana son ku ko ba a so. Da 'yan makale mata masu makale wa maza, kin makale masa shi bai baya yin ki, bai damu da ke ba. Ki ta kira baya ɗauka, amma dai kin makale, kin ce wai hankalinki wai har yanzu bai kwanta ba, wai sai shi. To shi kuma ya ce ba ke ba, ki haƙura ki nemi wanda Allah ya miki. Ku daina makale wa maza ba sa son ku, ku nemi waɗanda suke son ku. Allah ya ce annabi ya ce tazawwajul waduda alwaluda. In za ku yi aure ku auri waɗanda suke kuna soyayya, kuna son juna, masu kuma haihuwa. Ba wai ki je ki makale ko ki je ki tura yarki ki cuccusa ta saboda wancan yana da maiko, ai maza maza ta shiga gidan ya je ta gana mata azaba ba. Ku daina yin wannan iyaye mata. Kuma na sha gaya muku a karatu, kwaɗayi kwaɗayi, ana nuna kwaɗayi wajen aure baya zuwa da alkhairi. Yarinyar taku za ku cuta. Dan duk mai gidan da ya fahimci an aure shi ne ba dan Allah ba, dan abin hannunsa. Na farko dai ba zai ba da abin hannun ba, na biyu kuma za ta ga wulakanci. Amma a samu mijin da ya damu da ke, Ya gigita in ya bugo waya sau biyu sau uku baki ɗauka ba, sai dai ki ga ya zo da mota yana sallama, ya ruɗe saboda an kira sau uku ba a ɗauka ba. Irin wannan ake so, ba wanda za ki zo ya wata cewa ta wallahi yau shekararsa 3 bai zo ba, shekara 3 bai zo ba, wai ana nan kuma ana jiransa wai. Maita kenan. Allah kiyaye. Malam, da fatan ka tashi lafiya. Malam, Allah ya wa rayuwar mu albarka, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna, amin. Ka tambaya ta kamar haka. Malam, ka ba da alƙur'ani mai girma, amma sai ga wata abun kunya, abun takaici, abun haushi, ka ba ta alƙur'ani ta je ta sa shi a kasuwa ta sai da shi saboda tsiya. To aikin ji cikin wanda suka yi layi jiya kenan. To za ku yi mai mata addu'a yau yau ɗin nan, yauwa yau yau ɗin nan. Ai kun ji tsiyarku wai saboda tsiya. Saboda haka malam, kar ka ƙara ba wa wata alƙur'ani dan Allah malam, ka sha ruwa lafiya. A'a, ba komai, yau ma zan bayar. Yawa akwai alkawari da na yi na mutane guda 8 zan ba su. Wacce muka ba ta ƙur'ani ta je ta sayar, ta gamu da Allah, tunda ta roƙi ainihin wato a bata, ashe zuwa za ta yi ta sayar ta ce fanar da kuɗin. Allah ya mana maganin su. Wannan masu tsiya irin wannan Allah ya sawaƙe. Ina baki shawara ki samu wannan kuɗi da kika sai da ƙur'anin nan, ki sayi wani ƙur'ani ki kai masallaci, ya fi miki sauƙi. Mu dai ba mun baki ne don ki sayar ba, da haka kama da cewa kika yi a baki kuɗin ƙur'anin sadaka saboda Allah, da ya fi miki. Allah ya sawaƙe. Malam, da fatan ka tashi lafiya, Allah ya sa haka, amin. Malam, ga sanarwa kamar haka. Ok, wannan na ga wannan sanarwa wanda za a sa ta islamiyyar nan ne ta zo, har mun gana da ita, mun sa a yi bincike dangane da islamiyyar da za a sa ta. Ta musulunta amma ba ta makaranta, an ce har da kanwata ma duka za mu sa su insha Allah shiga su yi karatu. Malam, ga tambaya ta kamar haka. Ni ne ba na son mijina, ba na son mijina ya rabu da ni, ko da za a yi shekara 10. Don Allah malam a taimaka. A da kuma shawara. Ni ban gane wannan, kamar ya ba ta son mijinta ya rabu da ita. Ba na son mijina, to na gane. Ta ce ita ce ba ta son mijina, ina son ya rabu da ni. To amma me na kawo shekara 10?
Ko da za ta shekara 10 ba za ta damu ba, ba ta da aure.
Ko da za ta shekara 10 ba ta da aure ba ta damu ba. To wannan ina jin ta gasu ne a gidan mijin nan. Ta gasu, ta gasu, ta rubuto ne ku yi mata addu'a Allah ya sa mijinta ya sake ta. To yanzu wannan addu'ar ma yi ta a gidan nan, a makarantar nan? Ni dai sai dai in miki addu'a Allah ya shirya ku, Allah ya daidaita ku, amma in ba alheri ba ne Allah karɓi addu'ar ki, Allah ya raba ku. Ni kuma bana miki addu'a ki shekara 10 kina zawarci, saboda wallahi ba hankali ne wannan magana, baki san zafin zawarci ba. Yanzu in na tayar miki da bazawara ɗaya a nan ta miki bayanin matsalar zawarci, wato ba za ki iya tashi daga nan ba. Kuma ku tambayi zawarawan su gaya muku yaya zawarci yake. Zawarci tabɗi da zawara ai sai haƙuri. Zawarawa kenan. Ko jiya wata ta bugo min waya, ta ji muna karatu, ta bugo, malam a taimaka mana da addu'a yau shekara 12. Na ce ana ina, ana ƙar ba aure. A min addu'a, a mata addu'a, a mata addu'a. Ce Allah, Allah ya kawo kasuwa. Muna cikin magana sai ta ce malam addu'ar da za ka yi fa a kanka za ka yi wa. Na ce a a a ba da ni ba. Sai na ruga sai gudu. A a mu yanzu sai dai a lahira a insha Allah ta'ala. A a heji buri hoji heji heji Allah windo baraji. Na ce aikin taro babbar addu'a kuwa.
Na ce addu'a ta tafi ƙarfinki, amma dai zan sama miki bazawari da za ki je can ki ƙarata da shi. Shekara 12 a zo a tare a kaina? Allah mana afuwa, Allah ya yafe mana. Eh, Allah ya ji kanmu ya sa mu cika da imani, Allah ya aurar da zawarawan mu gaba ɗaya. Malam, Allah ya ji kan iyayenka, amin. Allah ya albarkaci karatunka, amin. Nagode. Ga tambaya ta kamar haka. Malam, na yi aure a Kano, to wata na 3 da auren, sai matar mijina sai ta ce sai ya sake ni. Na je wajen Hizba a Kano, suka kira shi, suka tambaye shi abinda matarsa ta faɗa gaskiya ne. Sai ya ce, suka ce, sai ya ce daidai ne, eh haka ne. Sai suka ce to ka yi sakin kenan? Sai ya ce eh ya yi ɗin. Ta ce to amma fa bai ban takarda ba, kuma idan an kira shi baya ɗauka, na 'yan Hizban ma baya ɗauka. Malam, ina neman alfarmar na yi magana da kai saboda menene? Tana so ta faɗi uzurinsa ko na uzurinta ko na abu sauransu. Kin ga malama, ba sai kin yi wata magana da ni ba, aurenki ya mutu kawai. Kano dai sai dai addu'a ke da komawa. Ki haƙura mu zauna a nan Kumo, yawa mu ci tuwon mu miyar kuka da miyar lalo, yawa mu haƙura. Kuma Allah ya jarrabe ki kin faɗa mijin da yake matarsa ta fi ƙarfinsa. Shi yasa na sha gaya muku, idan mace za ta auri miji mai mata, duk wacce za ta auri mai mata, to ba wai za ta duba kirkinsa ne kawai ba. Ma'ana shi wannan mutumin mai kirki ne, a'a mai addini ne, wannan yana da kyau, mai kirki mai addini. To bayan kin bincika wannan, tunda yana da mata, to sai ki binciki kuma yaya alaƙarsa da matarsa. An fi ƙarfinsa a gidansa? Wallahi duk matar da ta auri wanda aka fi ƙarfinsa a gidansa, to aurenki a kashe ki. Dan wannan matar ba yanda za a yi ta bashi ya ci gaba da zama da ke, kuma ba za ta bashi ya zauna lafiya da ke ba, ke ma ba za ta bar ki ba. Ana son a auri namiji tsayayye wanda in an yi ba daidai ba zai murƙushe daka kafa ya ce ba a isa ba. To wannan shine miji, ke ma ya murƙushe ki, ya murƙushi kishiyarki. Amma kika je mutumin kirki ne, wallahi haƙuri ne da shi, wallahi matarsa ma ta zaginsa baya ramawa. Matarsa na zaginsa baya ramawa, ke kuma za ki shiga gidan, ai za ta haɗa da ke da shi ɗin ta zaga kuma ta kore ki a gidan. Yanzu kin ga wannan ta faɗa hannun wanda matarsa ta fi ƙarfinsa a bisa irin abin da ta faɗa kenan. Da haka in kin samu mijin ƙwarai, to ki samu shin ya fi ƙarfin gidansa. Abu na biyu, akwai mijin da shi kuma in yayi aure uwarsa take kashe masa aure. To shi ma idan za ki aure, ki auri mijin da anya mahaifiyarsa ba za ta kore ki ba. Dan kar ki zo ku gama soyayya, a kashe kuɗi, a yi kaza, kina zaman zamanki, an ga kuna zaman lafiya, mahaifiyarsa ta ce a a a a kin mallake shi, sai kin bar gidan, a zo a kore ki, a barki da zawarci da 'ya'ya ƙanana. To shi ma sai kun yi bincike. Don haka wannan matar ta yi kuskure. Gashi dai kin ɗan ɗanɗana daɗi daga nan an kai ki Kano, kin ɗan sha iska, yanzu gashi an dawo da ki. Matarsa ta ce ya sake ki, kuma ya ce ya saka ɗin. Ina jin umarni ta bashi, ta ce ko ka sake ta ko ka ga tashin hankali. To tunda ya faɗa a gaban 'yan Hizba, ya sun tambaye shi ka sake matarka, ya ce eh na sake ta. Ai ga shaida, ko bai rubuta takarda ba, ai ya ga 'yan Hizba ya sake ki. Abu na biyu, kun ta kiransa a waya baya ɗauka, ai ke ba matarsa bane kenan. In baki ɗebo kayanki ba, ki je ki ɗebo kayanki a kori kura daga Kano har zuwa Gombe. Buranima wallahi ta joɗa fa jaha osha kaya maɗa a nani a fami ko. To Allah ganar da mu. Mai mata addu'a wannan mata, ina jin tana son sa ne sosai. Yawa, ko yanzu na kira shi ma, ko na san shi a Kano, ko na kira shi zai ce malam rabu da ita, ba ta da kirki.
Eh, ba kirki banda ita. Yanzu kin ga kin gaya mana, mu musamman halinki ba. Wataƙila wani abin kika je kika tafka ya zo ya sallame ki, ko kika yi wa matar wani abu ko wani abu. Kuma akwai kuskuren da kuke yi, bari in gaya muku gyara. Duk matar da ta auri wani namiji, ta tarar da uwar gidanta ta yi shekaru da mijin nan, tana da 'ya'ya da miji, to ki bi a hankali da ita. Musamman 'yan matan zamani, ki je ki tarar da mace shekarar ta 20, shekara 15, 20 da kaza da mijinta, suna tare, bai taɓa sakinta ba, ba taɓa yaji ba, ya buƙaci ya ƙara aure ya auro ki, ki zo kina wani feƙewa, mu za a nuna ai gida namu ne, gidan naku a ina? Ki tarar da shi da 'ya'yansa da abin nan ɗinsa, ai ladabi za ki mata da biyayya, ki bita, ku zauna lafiya. Saboda ko ba zai saki wannan uwar gidan ya ajiye ki ba, dan in ya kori uwar gidansa za ki iya riƙe masa 'ya'yansa? 'Ya'yan zamani irin ku, waye zai yi garaje ya je wulaƙanta uwar gidansa akan amarya da ya je ɗauro ya auro? Ko ki zo da fitina gida, wai wata ma fa da ya zo yana neman ta, kai 'yan mata akwai sha'ani wasu, wato akwai rashin hankali. Ya zo yana neman ta, ana zance, ni dai ina da matsala. Ya ce me matsala? Ke faɗi duk abin da ke so za a yi miki. Ni dai ina da matsala. Me matsala? Irin ya zautu ya abin nan. Sai ya ce me matsala? Ta ce matarka. Sai ya ce me ta miki? Me alaƙa ki da matata? Ni dai in kana so na sai dai ka sake ta. To ta kawo sharaɗi kenan. Ki duba fa yarinya fa, wai in yana son ta, wai ya sake matarsa da take riƙe masa 'ya'yansa shekaru barkate. Lalle wannan baki da hankali. Ina ma laifinki ce a raba miki gida da ita? Ina ma laifinki ce ya neman miki hakkinki a wajenta? Baki je wajenta ba, baki san halinta ba, an zuga ki, an yi miki ƙarya, ki zo ki ce wa mutum wai dan yana neman ki da aure, wai ya rabu da matarsa ya aure ki. Kina wani murguɗa baki, kina karanta murya. Wallahi baki so gaskiya ba. In ma ya aure ki ya kori wata, ke ma ɗin sai an kore ki an auri wata. Duk matar da, duk yarinyar da ta sa aka saki kishiyarta, ki zauna ki jira ki gani. Da haka shawara ce nake baku, ku yi abin da zai yiwu, kada ku rinka taro abin da bai zai yiwu ba. Yana da matarsa ɗaya, yana da matarsa guda biyu, ki nuna kina son su, kina buga musu waya, kuna gaisawa, kina musu, kina anti, kina yaya, kina adda, kina kuna lafiya, ki rinka gaishe su, shikenan a zauna lafiya. In sun zage ki ma ki ba su haƙuri, ke dai mijin kike so. Amma ki zo ki fara faɗa tun kafin a auro ki, wallahi za su haɗa kai sai sun kore ki a gidan nan. Ki bi a hankali. Rawar kai na 'yan matan zamani. Wata bazawara kuma ta je an koro ta daga gidanta, wata ta kore ta, kuma yanzu za a aure ta, ita ma za ta kori wasu. Ai baki isa ba. Ki lallaba, ki bi mijinki, ku zauna lafiya da abokanan zama, banda fitina. Allah ganar da mu. Tunda na fara ba da fatawan nan, na ga wasu suna ta zazzare ido, abin da ya dan ba su tsoro. Wataƙila ko mai mata biyu ne yake neman ta, ko mai mata uku, oho. To Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya. Wani lokacin auren mai mata biyu ko mai mata uku babu matsala, wani lokacin kuma akwai matsala. Su haɗe maka baki su ta gana maka azaba. Addu'a dai shine maganin matsaloli. Barka da safiya malam. Allah ya saka maka da alheri bisa tunatarwa da mu da kake yi. Allah ya ba da lada, Allah ya ji kan magabata, Allah ya albarkaci zuriyarka da mu baki ɗaya. Amin, nagode. Malam, ga sadaka a bawa matar sarkin makafi. Allah ya ba ta ikon riƙe marayunta, ya tsare su da tsarewansa, ya yi musu albarka duniya lahira. To Allah saka matar a sarkin makafi. Ga ₦500 nan, insha Allah ta'ala za a ajiye ta, in an tashi ba ta taimako za mu haɗa mata. Na tura aje a ga gidanta, an je an gani, amma ba a kamun hoton gidan na gani ba. Amma dai an ce shaddatta ma tun bara da aka tona ta ba a ƙarasa tonan ba. Kuma gaskiya ne, katangar shaddan ta rushe, katangar gidan ta rushe. Amma dai insha Allah kafin azumin nan, in Allah ya sa da sai mun taimaka mata da taimakon Allah tabaraka ta'ala. Kai dan agaji, riƙe 500 ɗin nan, in na neme ta ka kawo ta. Yawwa, to ai gwanda a gaya masa gaskiya ko kuwa?
Yawwa, kar ya ga na miƙa ya ɗauka fi sabilillahi na bashi. Yawwa, kin san ita gaskiya daɗi ne da ita. Yawwa, ka yi wa mutum bayanin gaskiya. Allah ya ganar da mu, Allah saka maka da alkhairi. Wannan karantarwa da kake mana, Allah ya saka a gidan aljanna. Amin ya Allah. Allah ya wa zuriyarka albarka. Allah ya kare su daga sharrin aljanu da mutane. Allah kuma ya mai da ku gida lafiya. Da farko dai malam, ni mareniya ce, ba ni da uwa kuma ba ni da uba, a wajen kakana nake. Kuma kakan nawa Allah ya masa rasuwa, kuma dangin uwata gaba ɗaya Kirista ne. Dama a ƙauye nake, sai na dawo cikin gari nake zaune a gidansu. Wani bawan Allah kuma shi ma gashi Allah ya masa rasuwa, shi ya ɗauke ni, shi ne muke zaune tare da yaransa marayu. Ya rasu, ni ma nawa iyayen babu. Gashi an yi kora a makaranta akan maganar kuɗin makaranta, kuma hadda ɗaya daga cikin marayun nan. Shine nake roƙon malam ya taimaka mana, domin mahaifinsu ya taimake ni ƙwarai, domin mutumin kirki ne. Allah ji kansa, Allah ya sa ya huta. Ina son malam ya masa addu'a, kuma malam ka taimake ni da Alƙur'ani. To Allah Ubangiji ya bada haƙuri. Kun ji dai bayanin wannan mata ko? To dama akwai wata mai irin wannan matsalar, na ce a kawo ta ba a kawo ta ba. Ita ma wannan din sai ta zo, sai mu bincika mu ga wace makaranta ne, sai a ga ya za a taimaka mata. Yanzu ku duba wannan baiwa Allah, daga ƙauye ta zo, mutumin ya ɗauke ta ya taimaka mata, shi ma ya faɗi ya mutu. Yarinya ce kin ga budurwa ƙarama. Ta ce uban ya mutu, suna zaune da marayu, sun je makarantar islamiyya an kore su. Ina jin garin nan ana yawan koran makarantar islamiyya. Ana kora ko? Wato kora suke yi ko? To ba laifi, in an zo karatun dare zan san yadda zan yi da su. Ko kuma wato ba kwa biya ko? To ya kamata a rinka dubawa da marayun nan gaskiya. Koran maraya a makaranta ba daɗi. Almuhim wannan yarinyar ta zo ta samu 'yan hizba. 'Yan hizba ku haɗa mun da ita da waccar gobe in Allah sa, ko kuma yau ɗin nan in mun tashi karatu sai in saurare ta minti 2, sai in ji yadda za a taimaka mata insha Allah. Bi idnillahi ta'ala, insha Allah za a taimaka insha Allah. Allah ya ba da yadda za a, Allah rufa asiri. Malam Allah saka maka da alkhairi, Allah ji kan mahaifa. Ga tambaya na, na kasance ina yawan yin wasuwasin ibada, kuma ina da ƙoƙarin yin zikiri da sauransu. Malam kullum sai in ta jin a sha'awa, sai na ta wasuwasi a zuciyata, sai ta rinka ayyana mun wankan janaba ya hau kaina, kuma babu abin da ya faru. Kuma a watan ma Ramadan ɗin nan sai na yi wanka sau 2 a rana ɗaya, saboda yadda zuciyata ke min wasuwasi, ba na samun natsuwa a zuciyata. Malam ya matsayin azumina? Ba ki da lafiya, larurar wasuwasi ne, azuminki yana nan, ba abin da ya same ki. Shaidan ne kawai yake kawo miki wannan wasuwasi. Ki yawaita karanta kula uzu bi rabbin nasi, ki yawaita zama da alwala, sannan kuma ki yawaita karanta suratul baqara. Wannan in Allah ya sa da zaki rabu da shi, wasuwasi ne na shaidan. Kuma a samu ai aure, in Allah ya kawo manemi ai aure a huta ko hankali ya kwanta. Allah rufa asiri. Malam Allah saka maka da alkhairi, da fatan ka tashi lafiya. Allah baka nisan kwana, ya baka aljanna, ya baka lada. To ta kawo kukan wata makaranta ne da ake cin zarafinsu. Ba sai na faɗi sunan makarantar ba saboda ana ɗauka a duniya kar a kore musu ɗalibai. Ina ba da shawara ita wannan da ta rubuta takardar da ake cin zarafinsu a wata makaranta, to ta zo ta same ni, kuma masu makarantar suna nan. Ta zo ta same ni ta mun bayani, sai in nemo masu makaranta a ɓoye sai a musu nasiha, riƙe wannan takardar. Amma ba za mu faɗi sunan wata makaranta ba, alhali watakila ƙarya ma kike yi. Yawwa, ban face ƙarya take ba, watakila na ce. Malam ina fatan ka tashi lafiya, Allah ya yi wa rayuwarka albarka, amin. Ni ne nake da saurayi kuma ya tura gidanmu ya yi magana, amma an ƙi a bashi, wai saboda shi ɗan talaka ne. Kuma malam duk wanda na kawo sai iyayena sai su kore su, sai su kore shi.
Wai bai musu ba. In dai ya dikko na ta ce wa babana bai mata ba, to shikenan shi ma baban nawa sai ya ce saurayin bai ba. Ma'ana in ta kamu saurayi ya dikkonta sai ta kore. Wai waye ya dikkon nan ne kam ni? Matar baba ko? Tana fa azabtar da mutane, abun nata yayi yawa wallahi. Kowace shekara sai an kawo mana kukan ya dikko ya dikko. Ma'ana matar baba ko? Ita ce take ba da matsala. To a bi a hankali da ya dikkon nan. Ta ce a taya ta da addu'a albarkashin wannan wata. Ta ce Allah ya tabbatar mata da aurenta. Wato dole sai uba ya kula. Akwai matan da kishi yana damun su, ba sa so 'ya'yan kishiyansu su yi aure. Yanzu watakila mahaifiyarta ce ta mutu, watakila auren ne ya mutu, ita kuma ai ta zuwa tana cewa a'a. Ki samu wani babban ki ki makale masa, ki haɗa kai da shi, kuma ki ta sallah da daddare. Shine maganin wannan ya dukkan. Ki ta sallah ki ce ya Allah ya Allah kai mun maganinta, ya Allah ya Allah kakka ba ta nasarar hana ni aure. Kai Allah sawaƙe. Don Allah ya dukkanai, don Allah ku gyara halinku, ku daina gaba da 'ya'yan mazajenku, ku daina musu baƙin ciki, ku daina nuna musu ƙiyayya. Ke ma ɗin wannan zai same ki. Akwai matar da ta hana 'yar kishiyar ta aure, ita ma da 'yar ta ta zo ta gama girmanta ba saurayin da ya zo ko atishawa a ƙofar gidansu bai yi ba. Ita ma ta yi yayinta, 'yar kishiyarta ta mutu ta batta, an batta ta hana a yi auren. Ita ma kuma yarinya budurwa ta ta zo aka ƙare shekaru ba wanda ya zo neman ta. Abin da kika shuka ne zaki girba. Allah kare mu. Malam, da fatan ka tashi lafiya, ga tambaya ta kamar haka. Wai namiji zai gaji gonan menene gwaggwansa in yaran mata ne? Muna neman a mana bayani. Wannan ban gane tambayar ba. Ki zo ki same ni in an tashi a karatu. Ban gane ba. Malam, da fatan ka tashi lafiya. Allah ya sa haka, amin. Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya kare ka da kariyarsa, Allah ya tsare ka da tsaronsa, Allah ya raba ka da sharri masu sharri, amin. Malam, muna neman a taya mu da addu'a. Ɗana ya tafi jarrabawan polis. Allah sa ya yi a sa'a, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa ya zama ɗan sandan kirki mai taimakon mutane ba mai karɓan cin hanci ba, mai agaza mutane ba wanda ake haɗa baki ya cuci mutane ba. Allah ya sa ɗan arziki ne kuma ya kame addininsa, ya kame mutuncinsa. A bani sunan wanda za a ba wa ƙur'anin nan, 'yan hizba, a bani list ɗin. Wannan ya ce mana, ta ce Allah malam, sanarwa daga ɗalibanka. Akwai wata ɗaliba daga cikin 'yan hizban nan ta ɗauki nauyin koyawa wanda ta musulunta ɗin nan da ƙanwarta, ta ce za ta rinka koya mata karatu, ta ce kuma za ta fara musu yanda ake haɗa baƙi a da sauran karatu ga wato wanda ɗan makaranta yake farawa kafin ka saka ta a makaranta ɗin. Na ga ya kamata su ɗan san wani abu kafin su fara zuwa makaranta. Wannan 'yar hizba Allah mata albarka, Allah ya saka mata da alkhairi. Wallahi ta kyauta, kun ga ta taimaka mana wallahi. Allah mata albarka. Waɗannan yara za a taimaka musu insha Allah ta'ala, tunda karatu muke ko muna cewa ai karatu, insha Allah za a taimaka musu. Allah ba da nasara. Kamar yadda na yi bayani, insha Allah sati mai zuwa, ranar Litinin Allah ya sa da mai zuwa, za mu je gidan kurkuku insha Allah. Za a kai musu taimako da aka saba a cire a leda. Za a kai musu taimako da aka saba ana kai musu kayan sawa, magi, omo, sabulu, gishiri, siga, sutura, insha Allah ta'ala duk za a kai musu. To kamar yadda aka saba ana ta taimakawa iyaye mata, na san kuna da ƙoƙari, so kowa ya sa gudunmuwarsa da za a taimaka insha Allah. Waɗannan 'yan atamfofi muna yi wa marayu daman ɗinki duk shekara. Banan Allah ya sa da za mu yi wa mutum kusan 200 mata kawai. Tunda yanzu ma dai mun yi wa 100 ina jin da wani abu. Maza ma haka mun yi wa kusan 100, su ma za mu daɗa ƙarawa in dai ba telolin ne suka mana ba daidai ba. Insha Allah za mu yi musu, kuma a nan duk za mu zo mu ba su kayansu. Ranar Litinin za mu je kurkuku.
Ranar Alhamis, afwan, ranar Laraba za mu rufe wannan karatun insha Allah. Ranar Alhamis da asuba ni kuma zan hau hanya sai gida. Eh, ni ma zan je in sha ruwa a gida insha Allah, sai kuma baɗi insha Allah. So za insha Allah, Allah sa muna da rabo da rai da lafiya. So za a yi tsari insha Allah ta'ala, duk program na rabe-raben kaya da za a yi da taimako duka za mu yi insha Allah a wannan rana. Allah ya sa mu da rabo, muna da dacewa. Akwai wasu ɗalibai da suka aiko taimako wa yara marayu. Ga wata ta kawo yar guntuwar atamfa. Ta ku ɗan zauna musu kai, ku zauna ijlis. Wata ta kawo yar atamfa, ga ta nan, ko rabin atamfa ne. Allah ya mata albarka, Allah ya tufatar da ita a gidan aljanna. Za mu kira tela, za mu wata za ta ɗinka. Ga wata ma, ita ma ta ɗauko nata zanin, ta ɗauka ta ba, ina jin a ƙarƙashin gado yake a ajiye, tana jiran jego ne, kuma dai sai ta ji an ce a taimaki marayu. To ita ma gashi ta kawo. Allah ka kyautata mata, Allah ka sa mata albarka. Ga wata ma ta kawo high quality atamfa, ga ta nan. Kun san mata in sun ga atamfa gigi cewa suke yi. To wannan mata marayu ce insha Allah. Wanga marayu na garin nan sun more, za a yi musu hidima. To guda biyu ma ta kawo ita kadai. Allah ka tufatar da su kamar yadda suka tufatar da waɗannan marayu. Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu alkhairi, Allah ya ba da lada. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah kyautata, Allah ya taimaka mana. Allahumma izzal islam wal muslimin. Kafin mu gama, ina Amira Muhammad? Ina Amira Muhammad? Da Allah duk wacce ta zo za ta karɓa, ku kalle ta sosai. In mai sai da Qur'ani ne, ku daga hannu ku ce, "Malam, wannan mai sayarwa ce."